Yanzu kai wani irin kawo kanata ne kuma da Aminu Abdulsalam ka ce sai ka zauna, kai ka san ba za ka iya rigima ba sai kana da abincin shekara guda. Kai ka san baka shirya ba, kai ka san kana buƙata, za ka siyo rigimar da ba za ka iya ba. Shi taron Miller Road, don mutumin da ka gani a Miller Road ɗayan huɗu ne: ko da wanda ya je ziyarar makabarta da sallah, ya je makabarta ya addu'a ga mamata, ka san makabarta ce ko wanda ya je ya gaida kakansa, ka gane, ya je ya ga kakansa, ya ga an shekara lafiya, ko wanda ya je shargalli. A shi ne na gaya maka abu huɗu ne. Akwai wanda su kakan suka je gaisarwa irin mu, ka fahimta? Akwai wanda shargalle suka je, ka gane, wanda suka je rawa da waƙa a makwantai, ka ga bara a kufai kenan. Akwai wanda kuma addu'a suka je yi wa mamata. Akwai wanda kuma sallar juma'a ce take kai su. Da haka kenan idan ka ga mutane a Miller Road, ba za ka iya cewa me ya kai su ba sai duk ka zauna da su, kowa ya gaya ma abin da ka je. Amma idan ka ga mutum a gidan zu, kowa ya san nishaɗi ne ya kai shi. Tun lokacin marigayi Audu Bako ake zuwa nishaɗi da hutawa a gidan zu. Da haka masoya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haɗa a gidan zu, wannan masoya ne 'yan dangwal masu ƙuri'a. Na zo wannan shirin naku na bawa kakanmu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shawara na irin tarurrukan da ake yi a gidansa a kwanakin baya. Kusan yara da ba su iya fahimtar me aka ce ba suka yi ta surutai, amma in za ka gane ya ɗau wannan shawarar ya aiki da ita, kuma za ka ga kusan an rage irin wannan tarukan wanda ake yi na wannan tunzirin da ake yi, kusan za ka iya cewa an samu nasara sosai. Ba zan ƙasa a gwiwa ba a wannan lokacin da yake ta shirye-shiryen ɗaukan mataki ko matsaya na canja jam'iyya, nan ma zan ƙara ba shi shawara. Domin shi Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso kadaran mace, kakanmu ne, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da arewacin Najeriya har yanzu muke tunƙaho da su. Ina mai ba shi shawara cewa ya haƙura ya shigo jam'iyyar APC. Yau jam'iyyar APC a Kano, ɗansa Injiniya Abba Kabiru Yusuf shine jagoran wannan jam'iyyar. Sannan yaransa Umar Haruna Doguwa shine shugaban wannan jam'iyyar. Ba wani gu da zai je ya samu wannan gatan a duk jam'iyyun da yake tunani ko yake sha'awar ya ga ya tsallaka. Sannan kusan dukkan jam'iyyun sun gama shirye-shiryensu na zaɓe, ko wanda wasu zaka ga tuni sun riga sun yi nisa. To ko dai ka je ka ƙwace musu abin da suke da shi, ka zalunci wanda suke kai, ko ka danne su, ko ka musu babakere. Amma nan idan yanzu ba kakanmu ya shigo, misali Injiniya Abba Kabir su ya ɗauki 20% ya bashi, cikin karamcin Abba abu ne mai sauƙi zai iya ɗaukan 20% ya ba Kwankwaso.
Amma ai da ba a ga ya bashi ko kaso kaɗan ba ma. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake zargin ya haddasa wasu saɓani a tsakanin.
Ai sa na ce ma karamci, ai shi Kwankwason bai ba Abban ba. Amma mu yanzu ina so in gaya maka, gwamna zai iya ɗaukan 20% ya bashi. Kamar yadda muka ba Ganduje 40%, Abba ya riƙe 40%, kawo kusan 100% ta haɗu.
Anya ko ba waccan haɗaka da ake tunanin za a yi tsakanin Peter Obi da Kwankwaso ce ta fara ɗan baku razani ba?
Tun sanda Kwankwaso ya dawo network a siyasa, wato shekarar 2011, ya samu damammaki masu yawa wanda da mun yi amfani da wannan damammakin da yanzu mun yi nisa a tafiyarmu. Tafiyar zama shugaban ƙasa a irin Najeriya tafiya ce da take buƙatar haƙuri da juriya da barin buƙatar kai. Mun ga yadda Muhammadu Buhari ya yi har ya zama shugaba. Mun ga yadda Ahmad Bola Tinubu ya yi har ya zama shugaba. Kwankwaso da ya samu dama a shekarar 2015, kusan Buhari ya ɗauki wuƙa da nama ya bashi. Amma lokacin da Buhari ya gane cewa Kwankwaso da gaske ne wannan kujerar neman ta yake, da ƙyar da guman goshi Buhari ya kwaci kansa. Wannan abin ne ya sa hannun Kwankwason, wannan abin ne ya sa Buhari ya haramta wa Kwankwaso duk wani jin daɗi da duk wata dama ta gwamnatinsa, wanda wannan abin ya cutar da mu. Dama ta biyu da Kwankwaso ya ƙara samu ita ce 19. Atiku Abubakar ya zauna da Kwankwaso da zuciya ɗaya. Amma a zahirin gaskiya mu 'yan Kwankwasiya mun san cewa ana koya mana ƙiyayya Atiku Abubakar kamar yadda ake koya wa yara karatun tahiya. Don haka mun yaudara Atiku Abubakar, maka zarma shi a rami, Kwankwaso ya ƙara da masa. A shekarar 2023, Peter Obi nan da ka gani, ba irin renin da jagora bai masa ba. Atiku Abubakar ɗin nan daman can Kwankwaso baya ƙaunarsa. Da haka sanda muka ja tunga, da a ce Kwankwaso ya haɗu da Peter Obi, da wata magana kake daban. Da ya haɗu da Atiku Abubakar, da APC ma bata zo ba. Amma da muka shiga zaɓe, aka yi wa Tinubu aikin da aka yi masa, Da haɗuwar Faransa, da haɗuwar Abuja, da haɗuwar tsakar dare da ta rana, duk aka yi aikin da aka yi.
A ina kenan?
Da Tinubu ya ga nauyinmu, ai kaga abin da muka daɗe muna nema ma bai iya ba wa Kwankwaso ba. To yanzu Malam Makwarari, idan Kwankwaso ya ce zai tafi NDC misali, Dixon aboki ne na Boniface, ya ga yadda muka je muka lallaɓi Boniface muka karɓo masa yan NPP ɗinsa. Ƙarshe yanzu sai kotu ke tarba mu da shi. Yanzu shi mahaukacin kare ne ya cije shi, zai ɗauki jam'iyyarsa ya ce zai miƙa wa Kwankwaso. Yan Neja Delta, kamar yadda 'yan Kwankwasiya suke ƙin Atiku Abubakar, haka 'yan Neja Delta suke ƙin Kwankwaso saboda abin da ya yi wa Goodluck Jonathan. Dixon da shi da 'yan Neja Delta da wannan malafar tasu da ya zo da ita jiya Miller Road, za su ƙara yadda su ba Kwankwaso dama? Ka ce min ɗaya.
Taron nan ya razana ku.
Ka ce min ɗaya. Ko baka bibiya ta? Na biyu, ADC ta Atiku Abubakar da mutanen Muhammadu Buhari. Atiku Abubakar sun ɗauki lokaci suna shirye-shiryensu a Ingila, a waye da sauransu. Kwankwaso baya ƙaunar Atiku, baya zaune da Atiku da zuciya ɗaya.
Idan ya shiga jam'iyyar APC, ina ruwan biri da gada?
Za ka ga yadda za a yi.
Yake nema fa.
Za ka ga yadda za a yi.
Dan arewa ne da ɗan arewa.
Shi ne ce maka za ka ga yadda za a yi. Ai shi a belief ɗin Kwankwaso shi ne buƙatarsa ba za ta biya wa matuƙar Atiku yana nema. Ta haka yana buƙatar ya ga cewa Atiku
Ba sai ka ce kuma hanyar jirgi daban ba.
Eh, ka bari a shiga ka ga yadda za ta kaya. Shi wannan Peter Obin da kake cewa ya zo Kano, tuwa yake? Kafin ya zo Kano ya je Kaduna, yanzu haka yana Katsina. Wannan Peter Obin da yake rigima da mutanen Ma'aba, yake rigima da Bahaushe da mai yankan farce da wanda Kwankwason yake ɗaukar babbar riga yake zuwa. Yau shine yau dan Kwankwasiya yake minna saboda Peter Obi ya zo gidan Kwankwaso. To ka gane cewa maganar gaskiya, ba wani mutum da yake gatan Kwankwaso, ba wani mutum da yake sutura Kwankwaso, ba wani mutum da zai rufe al'aurar siyasar Kwankwaso irin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan Kwankwaso ya yadda ya raba gari da Abba, bai shigo APC ba yanzu, ina so in gaya maka za a ji kunya. Sai yasa nake gaya maka cewa a wannan gabar da yake tunanin da garin zuwa Laraba zai iya ɗaukan mataki, lalle lalle ya karatun ta nutsu da Allah. Wanda ya ga bidiyon nan ko mention ɗinsa yayi abin da ya dace.
Ba ka ganin bakin alƙalami ya bushe?
A'a, kakanmu ne fa, mun fa san halin kayanmu.
Tun da kun ce ba kwa yinsa, ku bar shi je ya nemi inda ake yinsa.
A mu muka ce maka ba ma yin sa? Kadaran mu ce fa. Ai ba za ka iya raba mu da Kwankwaso ba. Kalla kai na mana. Sai yasa nake damuwa da wannan kalmar ta falle ɗaya. Ka san dalili? Duk wanda ya faɗi wannan kalmar, wallahi Kwankwaso ya zaga. Zagi da cin fuska.
An ce dai yan Abba gida gida, idan an faɗi falle ɗaya dai zuciya ku buga ta.
Wallahi ba wata damuwa, amma damuwar mu ɗaya shine kana zagin kakanmu. Domin me? A 1993 Kwankwaso ya yi majalisa, ya yi mataimakin shugaban majalisa, speaker. Burin Kwankwaso shine ya koma majalisa domin ya zama speaker. Sojoji suka ce mai falle ɗaya ce. A 1999 Kwankwaso ya yi gwamna. Mutanen Kano suka haɗa shekarar 2003 suka kawo Malam Ibrahim Shekarau, suka kori Kwankwaso, ya fita ta ƙofa aljana yana kuka yana tagumi. Suka ce mai falle ɗaya ce. Da Kwankwaso ya zama minista na tsaro, har yau abin da yake zuciya Kwankwaso shine ya za a iya ƙara zama minista, musamman na Abuja. Amma abokansa na Abuja da abokan siyasa suka ce mai falle ɗaya ce. Kwankwaso da ya zama sanata yana burin ya koma majalisa ya riƙe manyan mukami, wataƙila ma ya zama senate president, shi ma ya zama Bukola Saraki. Amma da Ganduje da su Malam Shekarau suka haɗu suka ce mai falle ɗaya ce. Ya yi takarar shugaban ƙasa shekarar 2023, yana so yanzu ya shiga, ya rasa jam'iyya, yana ta tsalla-tsalla da mawaƙansa da yaransa sun haɗu suna cewa falle ɗaya ce. Su suna dariya, shi yana yaƙi, saboda wannan falle ɗayan da suke cewa shi ya san siyasarsa ce falle ɗaya kuma tana ta maimaituwa a kansa. Da haka idan aka faɗi wannan kalmar, damuwanmu shine kakanmu har ya kai matsayin da za a haɗa ana zolayarsa, ana mai wasan jika da kaka, ana ce mai falle ɗaya ce.
Sanata, wata ƙura da ake ganin tana tunkaro ku gab da lokacin da ake tunkarar zaɓen fidda gwani, wannan taro da shi Sanata Rabi'u Kwankwaso kamar ƙura ce a gare ku. Ba a ga Gwamna Abba Kabir Yusuf a hawan daushe ba, shi ma ana ganin wata ƙura ce. Ga maganar deputy gwamna da kuka ɗauko, shi ma ana ganin waɗannan 'yan lokutan ba zai zame muku wata matsala ba.
Ba wani ƙura. Shi taron Miller Road, don mutumin da ka gani a Miller Road ɗayan huɗu ne. Ko da wanda ya je ziyarar makabarta da sallah, ya je makabarta ya addu'a ga mamata, ka san makabarta ce ko wanda ya je ya gaida kakansa, ka gane, Ya je ya ga kakansa, ya ga an shekara lafiya. Ko wanda ya je shargalle. A shi ne na gaya maka abu huɗu ne. Akwai wanda su kakan suka je gaisarwa irin mu. Ka fahimta? Akwai wanda shargalle suka je, ka gane, wanda suka je rawa da waƙa a makwantai. Ka ga bara a kufai kenan. Akwai wanda kuma addu'a suka je yi wa mamata. Akwai wanda kuma sallar juma'a ce take kai su. Da haka kenan idan ka ga mutane a Miller Road ba za ka iya cewa me ya kai su ba sai duk ka zauna da su kowa ya gaya ma abin da ka je. Amma idan ka ga mutum a gidan zu, kowa ya san nishaɗi ne ya kai shi. Tun lokacin marigayi Audu Bako ake zuwa nishaɗi da hutawa a gidan zu. Da haka masoya da Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haɗa a gidan zu, wannan masoya ne 'yan dangwal masu ƙuri'a. Can kuwa kana buƙatar ka je ka tambaye su tukun me suka zo yi. Da haka wannan ba magana ba ce. Magana ku Aminu Abdulsalam, ai shawara aka ba shi. Tunda mutuncinsa da karamcinsa ya yi amfani da abin da mutanen Kano suka sani, suka yadda da shi. Nan nan kusa fa Hafiz Abubakar da ya ga an taso kan shi rubutawa ya sauka. Injiniya Magaji Abdullahi kaucewa yi. Yanzu kai wace irin wani irin kawo kanata ne kuma da Aminu Abdulsalam ka ce sai ka zauna, kai ka san ba za ka iya rigima ba sai kana da abincin shekara guda. Kai ka san baka shirya ba, kai ka san kana buƙata za ka siyo rigimar da ba za ka iya ba.
Muna godiya,